Na 13.
الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
الحديث الثالث عشر، حديثي na 13. Shine hadisin Abi Hamza Anas ibn Malik radiyallahu anhu, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yau manzan Allah hidima, yau manzan Allah hidima shekara 9 ko 10 yana manzan Allah hidima. Babu shi ce ta kashi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama dan yayi masa hidima. To yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah ce: la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba, ɗayan ku baya yin imani. Akwai la nafiya, akwai nahiya. Ita nahiya ta abin da yake biyu bayan ta na fi'il mudari yana zama majzumi. La taf'al, la taqul, la tu'min, wannan hani ne. Amma la nafiya ita bayan ta yana zama marfu'i. La yuminu anan korewa ake, kama a ce babu imani, ana kore imanin ne, ana yin nafi ne na imani. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba, babu imani ga ɗayan ku hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwan shi ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kanshi. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A lafazin Imam Muslim: wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi wa qala li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Wani sai manzo Allah ce li jarihi, wani sai ya ce li akhihi. Imam an-Nasa'i, wa Imam an-Nasa'i, hatta yuhibba li akhihi min alkhairi. Kun ga ta fito da ma'anar sai ya so dan uwan shi na alkhairi, dan kada wani a zo a yi mai sharri, ko misali a zo misali a yi mai ƙwace, ce to tunda kun ƙwace ma ga dan uwana can shi ma ƙwace, ai la yu'minu ahadukum. Wannan baya ciki. Anan shine riwaya ta zo min alkhairi, na alkhairi ake nufi. A riwaya Ibn Abi Shayba cikin Musnad din shi, ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, abin da ya so kan shi na alkhairi. To shi wannan hadisi yana gwada mana a imani da manzo Allah ce la yuminu. Nan malamai suka ce an kore kamalul imani ne. Fi hadha alhadith nafyu kamalul imani alwajibi anil muslim, an kore cikar imani na wajibi ga musulmi, baya zama mai cikakken imani na wajibi hatta yuhibba li akhihi almuslim ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kanshi na duniya ne ko na lahira. Daga cikin wannan ya shiga kai wa mutane mu'amala irin kai mu'amala da yake so a yi maka. Manzo Allah na cewa man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Yaje wa mutane da abin da shi ma yake so a yi masa. Shi yasa Allah ya zargi waɗancan masu yin tatfif, masu tauye ma'auni, saboda me? Allazina idza iktalu ala an-nasi yastawfun, in za su auna gurin mutane su cika, amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, amma in su za su aunar sai su tauye mizani. Kaga su suna so a cika musu amma ba sa so su cika. To wannan yana cikin muni mafi muni, wanda zai shi ya je zai ciko, in ya zo kuma zai tauye. Da haka abin ya zama munin, ya zama cutar da yake mutane, ya cuce su yayin da zai can ya karɓa yaƙinsa cikakke, shi kuma anan ya ba su tauyayye. To da haka baya cikin imani wannan. Sannan wannan hadisi yana gwada mana imani yana da tafadul, imani yana karuwa yana raguwa. Akwai abubuwan da suke cika imani, idan mutum bai da su to imanin shi ya zama ragagge ne. Daga cikin kamar yadda wannan hadisi ya nuna cewa la yu'minu ahadukum, kamar yadda malamai suka ce nafiyul iman al-kamil, ay la yu'minu al-iman tam, amma yana da aslul iman, al-aslul imani hasil. Wannan ba nuna cewa idan mutum ya zama bai so dan uwan shi abin da yake son kanshi ba ya zama kafiri. A aslul imani hasil, amma cikar imanin shine an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da haka wannan hadisi yana nuna cewa mumini tare da mumini kamar rai ɗaya ne, kamar jiki ɗaya ne, kamar jiki ɗaya ne, kamar yadda manzon Allah ya sifata al-mu'min lil mu'min kal bunyan, mumini ga mumini kamar gini ne. Idza ishtaka minhu udun tada'a alaihi sa'irul jasadi bis sahri wal humma. In wata gaba ta zama Ta kamu da rashin lafiya a jiki, duk sauran jiki sai ya ɗauka. To haka musulmi yake, duk abin da yake so to ya kamata ya so dan uwan shi, duk abin da baya so to shi ma ya kamata ya ji baya so wa dan uwan shi. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa ana son mutum musulmi ya so wa dan uwan shi musulmi ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so wa kanshi, ya ki abin da yake kiwa kanshi, ya ki masa abin da yake kiwa kanshi. Sannan yana kwadaitarwa kan haka, saboda an ce in mutum bai haka bai da cikakken imani. Ashe cikakken imani shine mutum ya haka. Kuma ka yadda muka faɗa, yana nuna imani ya tafawat, imanin wani ya fi na wani, kamar yadda yake cikin wannan hadisi. Sannan manzo Allah da ya ce akhihi, daɗa jan hankali ne dan a nuna maka duk musulmi dan uwanka ne. Shi yasa aka yi amfani da lafazin ukhuwa, a nuna maka cewa musulunci ya riga ya haɗa ku. Bal ukhuwa ma ta musulunci ta fi duk wata ukhuwa da ka sani ƙarfi. Dama abin da ke ka ɗan adam ya haɗu da ɗan adam har a samu alaƙa, ko gari gari yana iya haɗa mutane, haka addini yana iya haɗa mutane, haka nan sana'a tana iya haɗa mutane, abubuwa da dama. Amma mafi ƙarfin abin da yake haɗa mutane, wanda ya fi kowanne ƙarfi, shine addini, shine addini. Domin duk waɗancan waɗanda za ka ɗauka ba addinin ba suna da iyaka. Yanzu idan ya zamana gari ne ya haɗa mu da mutane, to da zarar wanda garin ya raba mu, to zai zama kuma ba ma san shi. To amma aka ce addini ne, to shi kuma ba wani abin da zai raba ku. Launi ba zai raba ku ba, gari ba zai raba ku ba, bambancin sana'a ba zai raba ku ba. Duk waɗannan abubuwan da suke raba mutane ba za su raba ku ba, saboda me? Shi addini ya haɗa na kowa da kowa ne a ciki. To shi sa aka yi amfani da kalma akhihi dan ya zama akwai kwadaitarwa ga musulmi. Hadisi na gaba.